Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Buhari ya yi ganawa sirri da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Har yau kuma za ku ji cewa gwamnatin Ganduje a jihar Kano ta dawo da biyan naira 18,000 a inda ta dakatar da sabon albashi naira 30,000. Za kuma ku ji cewa ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta ce ƙarin kuɗin wutar lantarki ƙuntatawa talaka ne. Bangaren labarin ƙetare kuwa, shugaba Trump ya yarda zai miƙa mulki bayan majalisar dokokin Amurka ta amince da nasarar Joe Biden a kan shi. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku cewa Real Madrid za ta doka wasanni uku masu zafi nan gaba a watan Janairu. To kuma kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraba 6 ga watan Janairu ya karɓi bakuncin gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi a fadar shi da ke Abuja. Buhari ya gana wasu sirri tare da gwamnan wanda ya samu rakiyar shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. Daga gwamna Bello har shugabanin APC sun ki amsa tambayoyin daga manema labarai bayan taron. An rawaito cewa babu mamaki shugaban ƙasar ya yi amfani da taron ne wajen ba gwamnan jihar Kogi da shugaban na APC shawara game da jam'iyyar da kuma ƙasar. A makon da ya gabata ne fastocin kamfen ɗin gwamnan na jihar Kogi ya bayyana a manyan hanyoyi a Kano gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. An gano fastocin da ke ɗauke da rubutun da ke nuna ƙudurin gwamnan na neman shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 a wasu yankunan cibiyar kasuwanci na Arewa. Yayin da gwamnan bai kaddamar da ƙudurinsa na takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2023 ba, har yanzu akwai manyan hotunansa a wasu wurare a jihar Kogi inda ake buƙatar sa da ya fito takarar shugaban ƙasa a zaɓe na gaba. Ma'aikatan gwamnatin jihar Kano sun samu kansu a hali mara daɗi bayan gwamnatin ta zabtare musu albashin watannin Nuwamba da Disamba. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ya koma biyan albashin da ne, amma wasu ma'aikatan sun ce sun karɓi abin da bai kai ko da naira 18,000 ɗin ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta rage albashin ma'aikatanta ne a sakamakon ƙarancin kuɗin da take samu daga kason da gwamnatin tarayya ke tura mata saboda matsalar tattalin arziki. Ma'aikatan sun koka da wannan ragin da aka yi musu, a inda suka ce bai kamata a rage albashinsu ba yayin da ake shirin batar da naira biliyan 2.3 a zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Rahotanni sun yi nuni da cewa wasu ma'aikata sun shiga tambayar abin da Abdullahi Umar Ganduje yake yi da kasan na gwamnatin tarayya, kuɗin shiga da gudunmawar da ake samu daga waje. Hadimin gwamnan Salihu Tanko Yakasai ya ce an daina biyan naira 30,000 an na koma wa tsohon tsarin naira 18,000 ne saboda matsin lambar tattalin arziki da aka shiga. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya yi irin wannan bayani a inda ya ce halin da aka shiga a Najeriya ne yasa aka koma zaftare albashin. Waɗanda ragin ya shafa su ne ainihin ma'aikatan gwamnati 55,505 da sauran ma'aikatan makarantu da hukumomin jihar Kano da kuma makarraban gwamnan. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta soki matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙara farashin wutar lantarki, inda kilowatt ɗin lantarki ya tashi daga naira 2 zuwa naira 4. A baya-bayan nan dai hukumar da ake kula da harkokin wutar lantarki a ƙasar ta ɗauki matakin da ta ce an yi ne bisa la'akari da hauhawar farashi. Ita dai ƙungiyar ta ce ƙarin farashin zai tsananta ƙuncin rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki, don haka ba za ta amince da shi ba. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa Ayuba Wabba a hirarsa da manema labarai ya yi alawadai da lamarin saboda ƙarin da aka yi na baya-bayan nan a wajen watan Satumba har yanzu ba a gama warware shi ba. Wabba ya bayyana matsin da za a shiga sakamakon ƙarin kuɗin lantarkin, yana mai cewa masana'antu da kamfanoni masu zama kansu wanda akasarinsu suke ɗan taimakawa a samu aikin yi sun ce wannan abu zai shafe su. A cewar sa wannan lamarin zai kuma shafi ma'aikatan gwamnati da masu karɓar fensho. Ita dai ƙungiyar ƙwadagon ta ce ta fara yunƙurin kan yadda za ta ɓullo lamarin, kuma nan ba da jimawa ba ne za su gana kan batun. Su ma ƙungiyoyin farar hula sun soki matakin gwamnatin da tuni ya fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2021, inda suka ce salo ne na yaudara.
Gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers ya yi iƙirarin cewa 'yan Najeriya sun ƙagu don ganin jam'iyyar PDP ta karɓe mulki daga hannun takwararta ta APC a shekara ta 2023 domin yin shugabanci na gari. Wani jawabi da Kelvin Ebiri, hadimin labaran Wike, ya sanya wa hannu a ranar Laraba 6 ga watan Janairu ya nuna cewa gwamnan na Rivers ya bayar da tabbacin ne a wajen bikin ƙaddamar da wani aikin gina hanya. Rahotanni sun nuna da cewa tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa, Sanata Muhammad Ali Ndume na jam'iyyar APC, shine ya ƙaddamar da aikin. Gwamna Wike ya ce 'yan Najeriya sun zafafa kokensu na shugabanci mai kyau, tattalin arziki mai inganci da kuma ayyukan ci gaban da PDP ke ci gaba da samarwa a jihohin da take shugabanci. Ya jaddada cewa PDP na aiki a jihar Rivers da sauran jihohi da babbar jam'iyyar adawar ke jagoranci. Don haka gwamnan ya buƙaci Sanata Ndume da ma jam'iyyar APC da su mutunta muradin 'yan Najeriya waɗanda ke son dawowar PDP mulki a shekara ta 2023 don samar musu da demokuraɗiyyar da suke so. A nashi martanin, Sanata Ndume ya ce ya ji daɗin karamci da aka nuna mishi tare da bashi damar aiwatar da wannan aiki da kuma kasancewa cikin abin da gwamna Wike ke yi wa jiharsa. Ya bayyana gwamna Wike a matsayin ɗan ƙasa na gaskiya wanda muryarsa ke da muhimmanci a harkokin ƙasa, kana mutum mai faɗin gaskiya akan shugabanci. Ndume ya kuma ci gaba da jinjina wa gwamnan na jihar Rivers, inda ya bayyana shi a matsayin ɗan ƙasa wanda ke faɗin gaskiya ta ɓangaren mulki. Da wannan ziyara da ruwan yabo da ya kwararo kan gwamna Wike, wanda ya ƙaurin suna wajen sukar APC, za a koma yin raɗi-raɗi game da yunƙurin siyasar Sanata Ndume na gaba a ƙasar. A daidai lokacin da ake kai ruwa rana dangane da ƙarin farashin wutar lantarki a Najeriya, gwamnatin ƙasar Ghana za ta bayar da wutar lantarki na watanni 3 kyauta ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar tun daga watan Janairu zuwa Maris. Rukunin waɗannan mutane su ne waɗanda ba su amfani da wuta sosai, akasin waɗanda ke da layukan wuta da yawa. A cikin sanarwar da ta fita ranar Talata, Kwame Agyemang Budu, shugaban kamfanin wutar lantarki na ƙasar Ghana, ya ce wannan karamcin na cikin tallafin annobar corona ne da gwamnatin ƙasar ta ba da. Ya ce a ƙarƙashin shirin za a biya wa mutane masu ƙaramin ƙarfi kuɗin wutarsu na watanni 3 daga watan Janairu zuwa Maris. Sanarwar ta ce waɗanda suka cika ƙa'idodin a biya musu da ke amfani da mita za a saka musu lantarkin a cikin mitansu na watannin Janairu, Fabrairu da kuma Maris. Waɗanda kuma ba su amfani da mita ta zamani za su saka katinsu a cikin mitan kafin su tafi ofishin hukumar domin a saka musu unit ɗin lantarkin a cikin kowanne wata. Har wa yau hukumar ta tabbatarwa da dukkanin kwastomominsu da masu ruwa da tsaki cewa za ta zartar da dukkanin umarnin da gwamnatin ƙasar ta ba da, a inda ta shawarci duk masu wata matsala su ziyarci ofishin yankin su don a warware musu ita. Gabannin zaɓen ranar 16 ga watan Janairu na ƙananan hukumomin jihar Kano, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar, wato KANSIEC a taƙaice, a ranar Laraba ta ce ta yi watsi da 'yan takara shida saboda sun kasa tsallake gwajin ƙwayoyi. Hukumar ta KANSIEC ta ce ta ƙirƙiri gwajin ƙwayoyin kuma wajibi ne ga duk ɗan takarar da ke son neman kujerar shugaban ƙaramar hukuma ko kansila a zaɓe mai zuwa saboda yawaitar shaye-shaye a jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Garba Ibrahim Sheka, wanda ya tabbatar da batun yayin da yake zanta da manema labarai akan shirye-shiryen da hukumar ke yi na zaɓen, ya ce sun gano 'yan ƙwaya shida daga cikin 'yan takarar. Sheka ya bayyana cewa dokar za ta zama izina ga matasa masu sha'awar siyasa da su guji shaye-shaye. Sai dai wasu majiyoyi daga NDLEA sun bayyana cewa mutane 20 ne, ba shida kamar yadda KANSIEC ta yi ikirari ba, aka tabbatar da 'yan ƙwaya ne, kuma ciki har da 'yan jam'iyyar APC mai mulki a jihar. To a ɓangaren labarin ƙetare, daga ƙarshe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya amince zai sauka daga mulki kuma ya miƙa wa Joe Biden bayan majalisar dokoki ta rattaba hannu akan sakamakon zaɓen. Amma duk da amincewa da miƙa mulkin, Trump ya jaddada cewa lallai an yi masa maguɗi ne kuma shine sahihin wanda ya lashe zaɓen. Ya jaddada cewa bai amince da sakamakon zaɓen ba duk da cewa babu wata hujjar da ta tuna cewa an yi masa maguɗi. Majalisar Dokokin Amurka dai ta tabbatar da nasarar Joe Biden a matsayin zababben shugaban ƙasa bayan nasarar kan Donald Trump. Ƙidayar ƙuri'un jihar Vermont ta baiwa Joe Biden adadin ƙuri'un Electoral College 279 da yake buƙata tare da mataimakiyarsa Kamala Harris. Majalisar Dattawan Amurka da na wakilai sun yi watsi da buƙatar hana Joe Biden ƙuri'un Georgia da Pennsylvania. Bayan haka, 'yan majalisar jam'iyyar Republican sun nuna rashin amincewarsu da ƙuri'un jihar Arizona, Nevada da Michigan, amma duka aka yi watsi. Tabbatar da nasarar ya biyo bayan zanga-zangar da masoya Trump suka yi ne a ranar Laraba. To a ɓangaren labarin wasanni, Real Madrid za ta buga wasannin gasanni uku cikin watan Janairun shekarar 2021 da suka hada da La Liga da Spanish Super Cup da kuma Copa del Rey. Real Madrid, wadda take mataki na biyu a teburin La Liga, ta shiga shekara ta 2021 da kafar dama bayan da ta doke Celta Vigo da ci 2-0 a gasar Spaniya ranar 2 ga watan Janairu a filin wasa na Alfredo Di Stefano. A watan na Janairu za ta fafata a karawa uku a La Liga Da 1 a Spanish Super Cup wanda ta lashe a bara a Saudiya da kuma fafatawa a Copa del Rey. Ranar Asabar, Real za ta ziyarci Osasuna domin buga gasar La Liga karawar mako na 18. Bayan wasan ne Madrid za ta kara a Spanish Super Cup da Athletic Bilbao ranar 14 ga watan Janairu. Daga nan ne kuma ƙungiyar za ta fafata da Copa del Rey zagayen ƙungiyoyin 16 da suka rage a gasar, amma ba a fayyace wadda za ta fuskanci Real ba kawo yanzu. Ranar 23 ga watan Janairu, Deportivo Alaves za ta karɓi bakuncin Madrid a wasan mako na 19 a gasar La Liga. Daga nan ƙungiyar da Zidane ke jan ragama za ta karɓi bakuncin Levante a gasar La Liga ranar 31 ga watan Janairun. To kuma duka-duka labaran da muka tattara kenan a daidai wannan lokacin a madadin kowa da kowa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine ya tace labaran. Ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.